Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ranar 9 ga watan Muharram, kwamandojin sojojin Yazidu suka fara haɗa wuraren yaƙi Imam Hussaini dan Fatimatu Az-Zahra ɗiyan Manzon Allah. Imam Hussaini ya kira ɗan uwansa Abbas a daidai wannan lokaci, ya ce masa: Abbas, ka je ga kwamandojin sojojin Yazidu, ka tambaye su su yi mana ƙarin jinkirin dare ɗaya har zuwa gobe. Abbas ya tafi zuwa ga wannan buƙata ta Imam Hussaini, haka kuwa ta samu. Shin Imam Hussaini yana neman ƙarin jinkiri ne domin ƙara samun damar ganawa da iyalansa? Musamman ƙaramar ɗiyarsa Sakina da ba ta iya bacci sai a kan ƙirjinsa, amma sai shi a'a, ko alama ba haka abu yake ba. Ai Imam Hussaini yana neman ƙarin jinkirin lokaci ne domin ƙarin munajati da Ubangijinsa da kuma kiran wani baƙonsa na musamman Hur bin Yazid. Hur shi ne farkon kwamandan sojojin Yazidawa wanda ya fara tare Imam Hussaini, ya hana shi wucewa zuwa Kufa, ya tilasta wa Imam Hussaini yada zango a Karbala. Ma'anar Hur shi ne ‘yantacce, ‘yantattar da kansa daga wuta tun kafin lokaci ya ƙure. Hur ya koya mana muhimman darasi a rayuwa, ya kasance yana fuskantar zafi tsananin wuta da jahannama, tsakanin gaskiya da ɓata, tsakanin zalunci da shiriya, tsakanin duniya da lahira, tsakanin shahada da matsayin gidan duniya, amma sai Hur ya zaɓi aljanna akan wuta, gaskiya akan ɓata, shiriya akan zalunci, lahira akan duniya, shahada akan duniya. Ya yarje ya tafi wajen Allah yana shahidi maɗaukaki da rayuwa cikin zilla. A yau cikin rawar da muke nuna iya fuskantar ire-iren waɗannan ƙalubale da Hur ya fuskanta. Don haka tarihi rayuwar wannan bawan Allah Hur bin Yazid ya koya mana irin zaɓin ɗaya kamata mu yi. Ranar 9 ga watan Muharram ta kasance rana mafi tsanani daga cikin ranaku na baƙin ciki, musamman kasantuwar ita ce rana ta bikin duniya ga iyalan Imam Hussein da sahabbansa. Ita ce rana da ta fi sauran ranaku da suka gabata ta tsanani kan musgunawa cutarwa da aka yi wa Imam Hussein da iyalansa waɗanda suke tare da shi. A wannan rana yara ƙanana sun riƙa kuka suna kiran ruwa saboda ƙishirwar da ke damunsu, suna cewa al'atash, al'atash, al'atash. Wannan kuka na ƙananan yara ya dinga isa har kunnuwan sojojin Yazidawa da suka hana su koda maƙwalwar ruwa guda ɗaya daga kogin Furata. Wannan sauti mai tada hankali ya riske sa har zuwa kunnuwan Hur, wanda a daidai wannan rana yana cikin sojojin Yazidu. Haka ya sa hankalinsa ya rinƙa tashi, yana tunanin cikin zuciyarsa yana magana da ita akan kuskuren da ya aikata. Hur yana cewa, me ya ja mani? Me yasa? Me yasa na sanya ɗan Fatima a wannan matsayi? Shin Hussaini zai yafe ni? Allah zai yafe mani? Yaya zan yi nemi gafara? A haka ne Hur ya share wannan dare yana tunani, yana kuka da neman gafara Allah akan wannan kuskuren da ya yi. Ranar 10 ga Almuharram, dokokin sojojin Yazidawa tun kafin fara yaƙi suka fara tsalle, ba su iya tsayawa a wuri ɗaya ba saboda tsananin zafin rana da ke damunsu a kofatansu. Sojojin Yazidawa suka fara ɗebo ruwa daga kogin Furata suna zuba a ƙafafun da jokunansu domin su samu sauƙin zafi. Har ya fara runduma cikin tunani akan abin da ke gani a idonsa a lokacin da yake jin kukan iyalan manzon Allah saboda ƙishirwa, sai ya ga ana zuba ruwa kan dokuna suna jin shauƙin zafi a ƙafafunsu. Hur yana tunani a ransa, ruwa yawa ga dabbobi, alhali 'ya'yan Sayyida Fatima suna kuka kan ruwa da ƙalilan. Za a iya bai wa dabbobi ruwa mai yawa, amma jikokin manzon Allah an hana su. Wannan zalunci ya ƙara firgita Hur tare da naɗa masa hankali. A haka dai Hur ya kasa jurewa abin da yake yi da gani da idonsa na zalunci, sai ya yanke shawarar canza zaɓi. Ya kira ɗansa ya ce, ya ɗana, na yi babban kuskure, na tare wannan mumini mai tsarki a nan don a kashe shi. Ya ɗana, don Allah ka yi sauri ka kai ni wajen Imam Hussaini in roƙi gafara a wajensa tun kafin lokaci ya ƙure. Ina jin kunyar abin da na aikata. Shin Imam Hussaini zai yafe mani? Da wace fuska zan fuskance shi? Hur ya ci gaba da cewa, ya ɗana, kafin ka kai ni ga Hussaini, ka daure mani hayyacina kuma ka rufe mana fuskata ka yadda ba zai iya ido biyu da shi ba a lokacin da nake neman gafara. Wannan mai biyayya ya aikata duk yadda babansa ya umarce shi, ya ɗauko igiya ya ɗaure wa babansa hannaye, ya sa ƙyalle ya rufe masa fuska kamar yadda ya umarce shi.
Ya kama igiyar yana ja, ya tafi da shi gaban Imam Husaini alaihi salam. Abul Fadl Abbas, babban kwamandan Imam Husaini, yana tsaye ya hango mutum biyu na nufo inda suke daga rundunar Yazidawa, sai ya fitar da takwabinsa daga kumbensa yana gargaɗin su da su tsaya inda suke. Imam Husaini yana kallon abin da ke faruwa, sai ya taho zuwa ga Abbas ya cewa, ya ɗan uwana Abbas, mai ɗan takwabinka, waɗannan mutane ba su zo yaƙar mu ba ne. Hur baƙo ne na musamman, kai nake jira, mu je zuwa karɓe su ya Abbas. Imam Hussein da Abbas suka kama hanya domin tarbar waɗannan bayi nashi. Suna isa, Imam Hussein ya ce, sannu da zuwa Hur, ina ta jiran ka. Hur ya faɗi bisa ƙafafun Imam Hussein yana cewa, ya shugabana, ka yafe mana dan Allah, dan Allah ka yafe mini, ina mai matuƙar nadamar abin da na aikata, ya kai cuna. Imam Hussein ya kama kafaɗin Hur yana cewa masa, Hur, ya abokina, na yafe maka, ina tabbatar maka cewar kakana, babana da mahaifiyata sun yafe maka, taho gare ni ya Hur. Suka kama hanya zuwa sansanin Imam Hussein. Hur ya yi zaɓi mai inganci, ya sami Imam Hussein mai yawan afuwa da gafara. Hur ya zaɓi zama ‘yantacce maimakon zinari da rahamomi da zama cikin ƙasƙanci da azaba mai tsanani gaban Allah Ta'ala gobe ƙiyama. Bayan Imam Hussein ya jagoranci sahabbansa da iyalansa sallar azahar, sai ya maimaita da faɗin fara yaƙi ya ƙara tsananta daga Yazidawa. Suka ci gaba da ɗanɗana kuɗin yaƙi da yunƙurin kawo hari. Hur ya kasance cikin shauƙi da kwaɗayin kasancewa na farko wanda zai fara shiga filin yaƙi yin mubaraza domin kare Hussein ɗan Fatimatu Zahra. Don haka kariya ga addinin Allah, sai Hur ya nemi izini daga Imam Hussein. Imam Hussein ya ce, ya Hur, kai baƙona ne, ka kasance tare da ni lokaci na ƙalilan, ban samu na yi maka hidima yadda ya kamata ba, ban yi dakon ruwa ba bare abinci, kada ka zauna tare da ni mana, ko da ɗan kaɗan ne mana aƙalla. Ya Hur, kai baƙona ne, ba zan bari a kashe ka ba. Hur babu abin da zuciyarsa take hange sai ɗaukakar da zai samu gobe ƙiyama. Idan har ya rabauta da samun shahada a wannan rana, yana tunanin girman matsayin ba da rai domin kariya ga ɗan manzon Allah, musamman a irin wannan rana kuma a wannan wuri. Da haka sai ya kasa haƙura, ya ci gaba da roƙon Imam Hussein akan buƙatarsa. Imam Hussein ya fara tunani idan Hur ya ci gaba da zama tare da su, to zai fuskanci irin wannan matsalar da ake fuskanta a sansanin ta fama da ƙishirwa da yunwa. Da haka Imam Hussein ya amsa buƙatar Hur akan bashi izini ya kama hanya ya hau dokinsa. Hur dama ya kasance jarumi ne, don haka Yazidawa ba su daɗi ba a hannunsa. Da haka sai suka yi masa taron dangi, suka sara shi da takuba, suka jefa masa kuma harbi da kibbiyau. Raunukan da suka ji masa ya sa ya faɗo a dokinsa jina-jina, ya faɗi warwas yana kiran Imam Hussein, ya shugabana, zo da sauri ko na samu ganinka da na ƙarshe. Imam ya ruga.